Za mu ɗora kan inda muka tsaya a tafsirinmu na Alƙur'ani mai girma cikin Suratun Namli, wanda yau insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu tashi aya ta 80 daidai. Innaka la tusmi'ul mauta wa la tusmi'us summa addu'a idza wallaw mudbirin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين.
Wani dalili ne na biyu da Allah Tabaraka wa ta'ala yake ƙara mana bayani akan wajibcin bawa ya yi tawakkali ga Allah, kada ya dogara ga wani ba Allah ba. Ta'lilun akhar li wujubi tawakkuli ala Allah ta'ala. Allah ya ce da manzon Allah, kai baka jiyar da mauta, matattu, wala tusmi'u summa addu'a idza wallaw mudbirin. Ba za ka taɓa jiyar da kurma ba kiran da za ka yi masa, musamman irinsa irinsa in suka juya baya to ba za a ji su ba, ba za su ji ba. Wannan aya tana bayanin cewa waɗannan mushrikai Allah ya kamanta su da wato kurame, ta yadda duk abin da ake gaya musu ba sa ji. Ɗaya kenan. Kuma Allah ya kamanta su da wato matattu, kamar ba a raye suke batun da ba su da imani. Allah ya kamanta su da abu guda biyu: matattu ɗaya, na biyu kuma kurame ne. Faqadu sama shine as-summu, wanda baya ji, shine muke cewa da wasu kurma, da kuma makafi wanda ba sa ganin, shine wanda baya gani, alladhi faqada al-basra. Ba su amfanu da waɗannan gaɓɓai da Ubangiji ya ba su ba na ji da gani, suka zamanto kamar wanda Allah ya haramta musu. Allah yana ce, ya kai wannan manzo, ka dogara ga Allah shi shi kaɗai, amma ka sani innaka la tastati'u an tusmi'a haula al-mushrikin, ba za ka iya jiyar da waɗannan mushrikai ba, ba ka isa ka gaya musu magana da za ta hana su shirka ba. Li'annahum kalmauta alladhina la hissa lahum wala aqla, kamar matattu ne ba sa ji ba hankali, kamar kurame ne ba su amfanuwa da ni'imar da Allah ya musu ta kunnuwa da za su ji. Idza wallaw mudbirina, Allah ya kammala ainihin tashbihin gare su cewa ba sa ji in suka juya baya wa gaskiya, iradan tamman, juyawa na gaba ɗaya. Abinda ake nufi da wallau mudbirina, in ana karanta musu ayoyin Allah sai su juya baya an istima'i alhaq, ba za su ji gaskiya ba. An ce mudbirin, an ce mutum kurma, kuma an ce ya juya baya. To ai shi kurma ko bai juya baya ba ma ai baya ji. Ko ga ka gashi in kana magana kurma baya ji, ballantana in ya juya baya daman bai zai ji ba. To me hikimar cewa idza wallaw mudbirina? Malaman tafsiri suka ce wannan mubalaga ne, wato kaiwa zurfafawa zance ne, kaiwa matuƙa dangane da shi kurma ɗin. Wai shi kurma idan yana gabanka in kana magana, to ai yana iya lura da motsin bakinka, ya iya cafka ya gane me kake faɗa. Amma idan walla mudbiran, in ya juya baya ya tafi, ba zai taɓa jin me yake faɗa ba. To shi yasa Allah ya ce idza wallaw mudbirina. Ko kuma shi kurma yana iya yafhamu bil ishara. Akwai magana kurame da ake yi, ba suna kallon mutum ba, Mai magana kurma zai zo ya ta amfani da hannunsa da yatsa da baki da waye. To kaga idan yana kusa ashe zai iya fahimta kenan. To ashe wannan idza wallaw mudbirinan tana da amfani, tana da manufa don a daɗa ƙarfafa cewa ba sa faji kwata-kwata. Kafirai ba sa jin gaskiya, kafirai ba sa amfani da ayoyin Allah, kunnensu na banza baya musu amfani. Kuma Allah ya ce matattu ne, kamar yadda ka san ba za ka zo ka samu gawa ka yi mata magana ba, gawa ka yi mata magana ba za ta amsa ba. Wallahi haka shi ma kafiri yake, bai da bambanci da gawa da take kwance. Ka gama wa'azinka da karatunka baya ji, bai damu ba. Abinda aya take nufi, innahum li fardi iradihim amma yad'una ilayhi yud'auna ilayhi, saboda tsabar wato kauda kai da suke ga barin wannan alƙur'anin dangane da barinsa da ƙin sauraron abin da ake kiransu gare shi, kamar matattu ne, wadda duk yadda ka kai da dabara baka isa ka ji yadda matacce zance ba. Duk yadda ka kai da wayo, inda za ka zo ka kama kunnen kurma ka ƙwalla ihu ka yi mai magana ba zai ji ba. La yasma. Allah ya ce wa ma anta bihadil ummi.
وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون.
Abin da ake nufi kai ya kai wannan manzo, kuma anta bihadi al'ummi an dalalatihim, ba za ka iya shirya da makaho ba dangane da batan shi, ko ba za ka iya shiryar da makafi ba akan batansu. Kuma anta ayyuhar rasul biqadirin ala an tusrifa al'ama an tariq ad-dalali, ba kai saka ka shiryar da makaho daga bata ba, ya riga ya bata, ina ya dulme a cikin bata, idansa a rufe yake baya ganin gaskiya, baka isa ba. Allah ya ce in tusmi'u illa man yu'minu bi ayatina, kaɗai wanda kake iya jiyarwa ya ji ayoyin Allah ya ji gaskiya shine wanda yake imani da ayoyinmu. To irin waɗannan su ne fahim muslimuna, masu miƙa wuya. Ya ayyuhar rasulul karim, ma tastati'u an tusmi'u isma'an mujdiyan nafi'an. Annabi yana gaya manzo baka isa ka jiyar da wani bajiyarwa mai amfani, musamman wanda yake makaho ne baya ganin gaskiya, sai dai wanda ya imani da ayoyin Allah, ya yarda da Allah shi shi kaɗai ne, shi kam kana faɗa zai saurara. A yanzu ai gashi nan zahiri, wanda ya imani da Allah ba shine zai je wajen wa'azi ba. Wanda bai imani da Allah ba, bai yadda ba, in ya zo kau da kai zai ya wuce, wani ma kunna kiɗa zai yi, saboda bai dame shi ba, kuma ba a shirye yake ya ci ba, ballantana ya aiki. Da haka a nan za mu ga waɗannan ayoyi gaba ɗayansu rarrashi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama dangane abin da yake gamuwa da shi daga waɗannan mushrikai kafirai. Ya yi haƙuri, duk ƙoƙarin da zai iya fahimtar da su ba za su gane ba. Kamar yadda ayoyin suka nuna mana cewa shi wannan alƙur'ani daga Allah yake, kuma lalle Allah shine alhakamul adalu, mai hukunci, alƙali mai adalci, bain ibadihi, tsakanin bayansa, tsakanin bayan shi. Sannan surar yanzu a ƙarshen surar za ta zo mana da bayani akan alamomin tashin alƙiyama. Yanzu abinda Allah ramma zai karanta mana, abinda Allah yake gaya mana shine bayani ne akan alamomin tashin alƙiyama, ba don komai ba saboda ɗan adam fa ya mai da hankali ya sani yana kan hanya. Kuma lalle ne ana karanta waɗannan ayoyi ne na bayanin tashin kiyama Dan fa a ji tsoron Allah a gyara aiki. Mu je Allah ramma, me faru?
وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون.
Al-Imam Ibn Kasir a cikin tafsirinsa ya yi bayani cewa akwai wata dabba da za ta fito a ƙarshen zamani. Lokacin fitowanta shine lalacewar mutane. Idan mutane suka lalace, suka bar umarnin Allah, suka caccanja addinin gaskiya, suka ɗauki na ƙarya. Hadhihi dabba takhruju fi akhir zamani inda fasadin nas wa tarkihim awamir Allah wa tabdilihim ad-din al-haq. Yace Allah zai fitarwa da mutane wata dabba daga cikin ƙasa. Wasu suka ce daga Makka za ta fito. Matsala alamar tashin kiyama, duniya ta kusa haɗewa kenan. Za ta daina fitowa ta gabar, Allah zai juyar da ita ta fito ta yamma. Me ma'anar fitowar rana da safe ta yamma? Fadawa fa take ta yamma, to amma yau ta yamman za ta fito da safe. Ma'ana juyawar duniyan ta canja, sannan kuma ta toshe ƙofar tuba. Yamman nan da rana take fadawa, tana fadawa ne ta wajen ƙofar tuba babba, da duk wanda i tuba to ta nan tubansa yake shiga ya wuce. To ranar da Allah ya yi fushi, Allah zai ce rana ki daina fitowa ta gabar, ki je ki fito ta yamma. In ta fito ta yamma, ta doɗe, ta toshe ƙofar tuban gaba ɗaya. Duk wanda ya aikata zunubi a wannan rana, daga wannan lokacin har Allah ta da alƙiyama, istighfarinsa bai zai amfani ba. Shi yasa manzo Allah yake cewa ya ayyuhan nas, ya ku mutane, tubu ila Allah wastaghfiru, ku tuba zuwa ga Allah, ku nemi gafararsa. Ya ku mutane, ku tuba zuwa ga Allah, wastaghfiruhu, ku nemi Allah ya yafe muku. Qabla an tatlu ash-shamsu min maghribiha, kafin rana ta fito daga mafadarta. Fa inni atubu fil yawmi 100 marra, ya ce duk rana ina yin istighfari in tuba sau 100. Haka annabi ya faɗa. Abu na biyu, akwai wani hayaki da za a gani, ad-dukhan. Hayaki ne zai bunko a duniya ya mamaye duniya gaba ɗaya. Alama ne na tashi alƙiyama. Kuma a kasa ganin daga ina aka bunko hayakin ko kuma ina ciyawar da take konewa ake hayakin. Abu na uku, addabba, shine wannan wanda Allah ya karanta mana, wa idza waqala qawlu alaihim akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimuhum anna an-nasa kanu bi ayatina la yuqinuna. Dabba ce, za mu yi bayanin wace iri ce. Abu na uku, fitowar Yajuj da Majuj. Wata halitta ce mai shegen tarin yawa, ta fi ɗan adam yawa, ga karanta, gajejjeru ne, guntaye, amma in sun fito sun bullo malam kamar kiyashi za ka gansu yummun yummun yummun. Duk in suka zo bara a ga ƙasa ba, inda suke tafiya bara a ga ƙasa ba. Yajuju da Majuju duk garin da suka bi sai sun shanye ruwan kogin gaba ɗaya, sai sun cinye duk wata koriyar ciyawa, ko ganye ne ko me, in dai sun bi ta guri sai dai ka gan shi a bushe. Kuma ba sa wuce su bar ruwa, komin yawan kogi sai sun shanye shi. Haka za su yi sai sun karaɗe duniya gaba ɗaya. Abu na gaba, saukowar Annabi Isa ɗan Maryam. Annabi Isa bai mutu ba, yana raye yanzu haka, yana sama. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Wata ayar Allah ya ce wa in min ahli kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mauti wa yawm al-qiyamati yakunu alaihim shahida.
Wannan aya ce da ke nuna cewa Allah zai sauko da Annabi Isa. Lalle Annabi Isa zai sauko kamar yadda manzo Allah ya faɗa, amma a ƙarshen duniya, in duniya ta lalace, al'umma suka lalace, to Annabi Isa zai zo. Amma in ya zo da shari'ar wa zai aiki? Da shari'ar Annabi Muhammadu. Da haka duk wani kiristan da bai musulunta ba ya yi a banza, kuma a lokacin ko ya musulunta kuma Allah bai zai karɓi musuluncin ba. Matuƙar ranar da ta fito ta yamma, sai dai in bata fito ba. Akwai saɓanin malamai cikin waɗannan abubuwan guda 10, wanne zai riga wani zuwa. Akwai dujal, shi ma yana tafe, duk fa suna hanya, suna can inda Allah ya tsaye da su suna jira. Akwai dujal. Za a samu kisfewa guda uku a gabar da yamma da jazirar Larabawa, jazirar ta Larabawa. Akwai wata wuta da za ta fito, wuta ce ita kuma, can an ce hayaƙi, to wannan kuma wuta ne daga can adin. Ita wannan wutan koro mutane take, in ta bunko ta taho duk duniya ce. In kai dama za ka tarar da ita ƙarshen daman, in kai hagun ma za ka kawai sai dai kai gaba. Amma dan ka hango ta kace bari kai kewaye ka koma bayanta, ba a zuwa bayanta, ta ƙone komai, kora take yi gaba ɗaya. Shine Annabi ya ce tahshurun nas, za a yi ta gudu ana ba da labari, jama'a an ga wuta, wata wuta fa ta fito daga bangon duniya, ta shiga ƙasa kaza, ta koro su, ta ƙone na ƙone. To jama'a yanzu fa wutan nan ta matso tana wajen ƙasa kaza. Haka za a yi ta ba da labarin wannan wutan. Wallahi sai ta zo inda kake, za ka ga ana ta gudowa. Me ya kawo ku? Wuta muka gani ta koro mu. Wannan duk a ƙarshen duniya, in duniya ta zo ƙarshe, wanda ya je da nisan kwana zai ga wannan abin. Za ta kora mutane, kuma tana bin mutane suna gudu. Idan suka tsaya suka kwana, ita ma sai ta tsaya. Tabitu ma'ahum idza batu ko haisu batu, duk inda suka kwana anan za ta kwana. Suna tashi kuma suna tafiya, za ta daɗa bin su. In suka zauna kuma za ta taso ta yiwo kansu. Amma in suka tsaya saboda gudu sun gaji za su kwana, sai Allah ya tsaye da ita, ta ci, ta ci, ta cinye abin da za ta cinye. In suka kwana suka ce bari mu ƙara gaba, wai ɗan adam ne ma yake samu inda zai je ba wutar ya zauna ya rayu, amma babu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka Ibn Kasir ya kawo wannan riwayar a cikin tafsirinsa. Wa idza waqa'a alqawlu alaihim akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimuhum anna an-nasa kanu bi ayatina la yuqinun. Allah ya ce idan kiyama ta kusa, shine wa idza waqa alqawlu alaihim, fassara ta farko kenan. Wa idza waqa alqawlu alaihim, ko kuma idan azaba ta auku gare su, su mutane, za mu fitar musu da wata dabba. Dabba ismun ne li kulli hayawanin dhi ruha. Duk dabba da take da rai ana ce da ita dabba, ko namiji ne ko mace, ko mai hankali ko mara hankali. Idan duniya ta zo ƙarshe, idan lissafin duniya ya ƙare, kiyama ce za ta tashi. Intaha alwaqtu alladhi yanfa'u fihi al-iman. Lokacin da imani zai amfani ya ƙare, lokacin da tuba zai amfani ya ƙare. Daman ƙarshen duniya idan ta zo, ya zo a riwaya, Annabi ya ce Allah zai turo wata iska mai sanyi ta kwashe dirran duk wani mumini mai imani. Bayan wannan Annabi ya faɗa a hadisi cewa in kiyama ta zo ƙarshe, Allah zai ɗauke ƙur'ani gaba ɗaya. Wannan ƙur'anin da aran ma ke karanta mana, wannan Za a neme shi a rasa. Akwai lokacin da ba za a same shi ba. Wani zai ce to ya za a yi da littattafan? In ka buɗe takardun sai dai ka ga fari. Allah ya kwashe ƙur'ani. Wannan lokacin yana zuwa, ba wanda zai saura a duniya a lokacin sai a shararan mutane, mutanen banza kawai su ne a bayan ƙasan. Masu imanin kuma duk an ɗauke su. Wani ya mutu mutumin kirki, wani ya mutu mutumin kirki, wani. Ko yanzu ku rinka kula, in wani babban mutum mutumin kirki mai arziki da imani Allah ya bashi, to in ya mutu sai ga da wahala a samu wani irinsa mai imani irinsa, ko malamin addini mai ilimi mai karatu. Duk malamin da ya tafi za ga ya tafi da iliminsa ne, ya tafi da tsoron Allahnsa, ya tafi da ibadarsa. Wanda zai biyo bayansa ba lalle ya kai shi ba. To haka duniya take karewa, take ta gangara ne tana tafiya. Mu kuma mun miƙe mun ce a'a, ba za ta tafi ba. Allah ya ce za mu fitarwa da mutane wata dabba da ikonmu da ƙudurarmu, za ta rinƙa yi musu magana kuma za su rinƙa fahimtar maganar. Dabbar ita ce da kanta za ta ce ya ku mutane, kun gafala, kun shagala, lokacin tashin kiyama ya yi. Dabba, dabba fa ita za ta yi ma magana. Aka ce kanta kamar na saniya, bakinta kamar na menene, jikinta kamar na waye. Wasu suka ce a Makka, daga Makka za ta fita. Har ma Ibnu Abbas ko wani cikin sahabbai ya faɗi unguwar da za a fara ganin ta bulla. Za ta zo har kusan gindin harami, mutane za su gigita, za su tsorata. Za ta ce jama'a kun rafkana fa, alkiyama fa ta zo. Masu wa'azi sun yi wa'azi akan a shirya kiyama, kiyama ba bi ba, to yau ga dabba ta zo tana magana. Za ta rinka cewa annan nasa kanu bi ayatina la yuqinuna. Mutane kafirai kenan sun kasance da ayoyin Allah addalla ala wahdaniyatina wa qudratina, da suke nuni akan ƙudurar Allah da kaɗaitar Allah, ba su yi yaƙini ba. La yusaddiquna anna hunaka ba'san wa hisaba. Mutane ba su yadda cewa akwai tashin alkiyama ba. Fitowar wannan dabba alama ne daga cikin manya-manyan alamomin tashin alkiyama, dan Allah ya nuna wa mutane cewa fa duniyan nan fa ta zo ƙarshe, kuma lalle Allah zai yi lissafi, zai yi hisabi tsakanin mu'minai da kafirai. Atin la shakka fihi, wannan ko shakka babu sai ya zo. Kuma in dai ka ga wannan dabba, to ko ka tuba Allah bai zai karɓi tuban ba. Da kafiri zai ce ya musulunta, ina, Allah bai zai karɓa ba, saboda ta zo ne ba a lokacin da ya dace ba. Ita kan ta zo ne ta gaya mana mun rafkana. Mutane malamai sun yi bayanin sifar wannan dabba, maganganu masu yawa. Wasu sun ce tsawon dabban nan ya kai zira'i 60, zira'i 60 tsawonta haka. Ga katon kai, kunnuwanta irin na giwa, in ka taba ganin kunnen giwa to haka kunnenta yake. Kirjinta kuma an yi mata zubi irin ƙirjin zaki ne. To mu dai mun yi imani cewa wata dabba za ta fito, kuma a ƙarshen zamani za ta fito, kuma da bakinta. Magana akan inda za ta fito, wannan saɓani ne na malamai da yawa, ba wani nassi ƙarara da za ka iya dogaro da shi ka ce tabbas daga gari kaza za ta fito. Maganganun malamai ne dai da yawa. Kawai dai abin da ake so ka yi imani ka yadda ko a ina ma ta bullo dai, in kana nan dai za ka ganta. Me Allah ya ce?
ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون.
Ka tunatar da su. Yawma nahshuru min kulli umma, wa yawma, da ranar da za mu tayar ko za mu haɗa, nahshuru najma'u, daga kowace al'umma jama'a jama'a cikin waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu.
Fahum yuza'una, ana tsare su, ana kare su, ba su isa su yi gaba ba, ba su isa su yi baya ba, sai yanda Allah ya so su tafi. Anan abin da ake nufi da alhashru, nahshuru, ana nufin aljam'u. Wa yawma nahshuru ay wa yawma najma'u min kulli ummatin. Kowace jama'a sai an tsamo kafiran da suka ƙaryata Allah, suka ƙaryata Ƙur'ani. Shi yasa ya ce faujan. In an ce alfauju ana nufin aljama'a allati tasiru bi sur'atin, jama'a mai tafiya da wuri da gaggawa, ko dai kowace jama'a ma. Kalmar yuza'una daga alwaza'u ne. Alwaza'u a larabci yana nufin alkaffu, alwaza'u a larabci yana nufin alman'u, kame abu da hana shi. An ce waza'ahu an shay'i idza kaffahu anhu wa mana'ahu min ghishiyanihi. Idan aka tsare ka kaka je wani guri, kar ka taba wani abu, shine waza. Alwazi'u fil harbi, a yaƙi kenan, shine sojan da aka wakilta shi ya tsare kar a fita daga sahu, ya hana motsin sahu da jewa da komowa. Yanzu kamar 'yan agaji waza'a ne a nan, saboda suna hana mutane su tashi ko su tafi ko su je wani guri ko wani hayaniya. Fahum yuza'una, za a koro su a tashin alkiyama, mala'iku suna raka su sai an kai su inda Allah zai musu azaba, ba wanda ya sai fallace ya gudu, ba wanda zai makale ta baya. Fahum yuza'una, ana tsare su. Ka tuna musu ya kai wannan bawan Allah dan su wastu. Ranar tashin alkiyama ita ce ranar da Allah zai hada duk waɗanda suke ƙaryata Ƙur'ani, wannan Ƙur'anin dai da kuke ji ana karanta shi. Alladhina kanu yukazzibuna fid dunya bi ayatina addalla ala wahdaniyatina wa qudratina. Sun rayu a duniya kawai ƙaryata ayoyinmu suke da suke nuni akan kaɗaitakan mu da ƙuduranmu. To za a koro su. Allah ya ce za a tsaye da su a gabanmu, ba su isa su yi gaba ba, ba su isa su yi baya ba. Dakhirina saghirina bi haythu la yataqaddamu ahadun minhum al ahad. Suna wulakantattu, kaskantattu, tozartattu, suna zare ido, ba wanda ya isa ya matsa ya je ko ina. Idan kaga sun yi motsi, Allah ne ya ce mala'iku su motsa su. Allah ya ce su waye waɗannan masu ƙaryata ayoyi, man yukazzibu bi ayatina. Duk da cewa a kiyama da mai ƙaryata aya da wanda baya ƙaryata aya ba, kowa ma za a kora shi je filin tashi alƙiyama. Amma an kawo wannan aya ne li ibrazi alhali sayyi allati yakununa alaiha inda ma yajma'una lil hisab. Mummunan halin da kafirai za su gamu da shi lokacin da aka yujma'una lil hisabi, aka hada su don a yi musu hisabi. Ba wani wanda ya sai gudu. Idan wani yana tunanin cewa in kiyama ta yi zai gudu, wallahi bai isa ba. Fahum yuzauna tana nan. In ka ga dama ka ce fassara fahum yuzauna, ba su isa su gudu ba. Baka gaba baka kiyama fa aka tsaye da kai inda aka tsaye da kai, duk shekarun da zaka yi a nan zaka tsaya, baka isa ka motsa ba. Wanda ma a nan duniya kana iya tsallakawa wani gurin da an ce karkaje. Bayan nan me zai faru a ma?
حتى إذا جاءوا قال أكذبتم بآياتي، قال أكذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما أم ماذا كنتم تعملون.
Hatta idza ja'u, sai har idan sun iso wajen hisabi, Allah zai gaya musu yana mai kunyata su, akazzabtum bi ayati, ku ne masu ƙaryata ayoyina addalla ala wahdaniyati, ayoyin da suke nuni akan ni kaɗai ne, kuma ayoyin da suke nuni akan annal akhirata haqqun, cewa lahira gaskiya ne, ayoyin da suke nuni akan annal hisaba haqqun, lalle hisabi gaskiya ne, ku ne masu ƙaryatawa, ba ga ku yanzu an kawo ku ba.
Kuna ƙaryata abin da walam tuhitu biha ilman, ba ku kewaye wannan abun da ilimi ba, ba ku da ilimi, kuna ƙaryata abin da ya zo muku na ilimi. A nan gurin Allah ya ce da su su jahilai ne, kama a ce jahilai kun ƙaryata abin da ba ku da ilimi. Amma za kuntum ta'maluna, ko kuma kuka kasance kuna aikatawa a duniya. Akadzabtum bi ayati addala ala anna al-ba'th haqq, kun ƙaryata ayoyin da suke nuni akan kiyama gaskiya ne. Babu tunani, duna an tatafakkaru fiha, ko tunani ba ku yi ba, ba ku da ilimi au dalil ala sihhati hadha at-takzib, wani dalili da zai inganta wannan ƙaryatawa da kuka yi. Amma za kuntum ta'maluna, ko kuma me kuke yi ne? Ku gaya mana, ma za kuntum ta'maluna, me kuke aikatawa? Fa innana la yakhfa alaina shay'un minha, mu fa ba abin da yake buya gare mu akan duk abin da kuka yi. Wala nu'aqibukum illa alaiha, kuma ba za mu muku uquba ba sai akan wannan ƙaryatawar da kuka yi. Kai, wannan tambaya tambaya ce ta kunyatawa, tambaya ce ta tozartawa. Ga sunan a gaban Allah, Allah ya rutsa su. Wannan kuma shine sakamakon duk wanda yake ƙaryata gaskiya. Yanzu dai a duniya kana da dama malami ya faɗa ka ƙaryata shi, malami ya yi bayani ka yi izgilanci, ba abin da ba a yi. Amma wallahi duk wanda ya ƙaryata abin da Allah ya faɗa, to abin da zai gamu da shi kenan. Malam, me ya faru daga nan?
ووقع القول عليهم بما ظلموا فهم لا ينطقون. ألم يروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
An tambaye su ba amsa. Wa waqa alqawlu alaihim bima zalamu, da haka azaba ta tabbata a gare su saboda zaluncin da suka yi. Alqawlu a nan ana nufin azabu, azaba ta tabbata gare su, ta sauka gare su. Halal azabu alaihim bi sababi zulmihim wa juhudihim. Ƙarshen zalunci wuta. Yau za su rungumi azaba, suna ji suna gani za a ta wulla su cikin wutar jahannama, ba su isa su dawo ba. Fahum la yandiquna, ko magana ba za su yi ba. Malamin masifar ta yi masifa a kiyama, ka buɗe baki ma ka ce kaza ma, wallahi ba ka iya magana ba. Kawai ga ka kawai ƙarƙashin abin sai yanda Allah ya da kai. Ranar za ka gan su zurkan suna zazzare ido, idanunsu sun canja kamar an kaɗa musu bula, sun miƙa wuya a cikin ƙasƙanci, bara ma su iya cewa Allah komai ba, ba hujja. Malaman tafsiri suka ce wa waqa alqawlu alaihim ana iya fassara shi da wato iqamatul hujja alaihim. Wa waqa alqawlu alaihim, lalle hujja ta tsaya a kansu, sannan kuma azaba ta sauka a kansu yau. Ana taimaka magana ne akan cewa fa idan ɗabi'arka ne ƙaryata Allah, in ɗabi'arka ne musanta kiyama, in halinka ne shakka akan lamarin addini, za fa ka zo gaban Allah fa, Allah fa zai rutsa ka, kuma baka da hujja, baka da bayani, ƙarshe sai dai ka ji ka a wuta. Allah ya daɗe buga musu misali ya ce me?
ألم يروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Yanzu gafalar da rafkanan ta kai ga waɗannan masu ƙaryata Allah, masu ƙaryata shari'a.
Su kawai suna rayuwa ne a duniya su ci su sha, kawai su ji daɗin duniya, su gina gidaje, su kwanta da matayensu ba tare da suna yin tunani ba. Alam yarau, ba su gani ba, anna ja'alna al-laila liyaskunu fihi, mun sanya musu dare ne don su samu sukuni, su samu nutsuwa. Duk buge-bugen da mutum yake in dare ba sai ya je ya koma gida ba. Ko ba ku lura da wannan ba? Me yasa kuke rufe shagunan ku in dare yayi? Me yasa kuke rufe gurin sana'ar ku idan dare yayi? Anna ja'alna al-laila liyaskunu fihi ne ai. Ai Allah ne a dole ya sanya dare na sukuni ne. Waja'alna al-laila libasa waja'alna an-nahara ma'asha. Dole in dare yayi duk mai rai, sai dai larura ko wani canjin aiki ko wani yanayi, amma asalin dare a duk duniya ko da ka sani, in dai duhu yayi to wurin sukuni ne. Hatta bishiyoyi inda za ku duba su in dare yayi bacci suke, shiru suke yi. Akwai bishiyar da amma duk inda yamma ta yi za ka ga kaza ta nemi makwancinta. Alam yarau anna ja'alna al-laila liyaskunu fihi. Wannan din ai aya ce. Duk wani abu da ka sani mai rai, wallahi ko dabbobi ne a cikin ruwa sun san dare. To haka Allah ya yi, ya ce wannan bai ishe ku aya ba, ku san cewa akwai Allah ba? Yanzu wannan ɗin sai an ja muku aya, an ja muku hadisi, jikin kuma bai nuna muku ba? Duk hada-hadar da ake sai ka je an ce jama'a dare yayi, sai dai a bari sai gobe, da musulmi da kafiri. Anna ja'alna al-layla liyaskunu fihi ne wan nahara mubsira. Rana kuma gashi nan ana ganin abu komai a fili, shine mubsira, ay liyubsiru bima fihi min al-ida'a, su gani saboda hasken da ke cikin rana, shine mubsira. Kuma an ba da daman taƙallub, kaiwa da komowa, fi umuril ma'ashi, a cikin al'amura na rayuwa. Allah ya sanya wannan haske na rana ne don ku je ku dawo, dabba ta gani, mutane su gani, ko me mota kanta in dare ta san dare, ba sai an kunna mata fitila ba. In ba kunna mata ba ta rusa gudu ko ta je ta bugi wani abu. Ita ma shi yasa ake mata ido ai. Amma da rana inda bature zai yi mota bai mata ido ba, za ta iya rayuwa da rana. Amma matuƙar ba ta da ido ba ta gani, to me ita bai isa ya hauta da daddare ba. Shine wannan hara mubsira. Wannan duka ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah. Sai ya ce mai:
ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض، ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله وكل أتوه داخرين.
Ka tuna ranar da Allah zai yi bushi ko ya sa a yi bushi fisuri a cikin kafo, wanda a lokacin fafazi a man fis samawati, duk wanda ke cikin sammai zai firgita ya mutu, shine faza'a. Wa man fil ardi, da wanda ke cikin ƙasai, illa man sha Allah, sai wanda Allah ya so. Wannan ayar ma'tuf ne ala qawlihi wa yawma nahshuru min kulli ummatin fawjan. Kalmar asur a larabci ana nufin alkarnu, kafo, alladhi yunfakhu fihi nafkhata as-sa'qi wal ba'thi, kafan da ake busawa na sumar da mutane da kuma tayar da su. In an busa shi, ana busa kafan kowa ya mutu, ana busa shi kuma kowa ya tashi. Busa kafo kala biyu ne. Akwai busawa na mutuwa kowa sai wanda Allah ya so. Akwai busawa kuma na tashi. Mai busa kafan sunansa Israfilu. Kafan na menene, da wani sinadari aka yi? Malamai suka ce da haske aka yi shi. Allahu akbar. Imamul Qurtubi a cikin tafsirinsa ya ce Yace was sahihu fi suri annahu qarnun min nurin. Sahihin zance dangane da asur, ƙaho ne amma na haske Allah yi shi, wanda mala'ika Israfilu ba sa saba wa Allah. Tun da Allah ya duniya akwai mala'ikun da kawai su Allah ya yi su ne yawo kawai suke a duniya, su kuma yawo surveillance, ‘yan yawo ne. Akwai masu yawo a sama, akwai masu yawo a kaza, akwai mala'ikun da Allah ya yi su, su kuma masu gadin wuta ne, akwai masu gadin aljanna, akwai mala'ikun da Allah ya yi su masu rubuta wa mutane ayyukan da suke yi, akwai hafaza, akwai kataba, kala-kala. Kowane mutum yana da mala'ika, shi yasa sun fi ɗan adam yawa. Akwai wanda aikinsu kawai masallacin juma'a suke zuwa duk sati, kafin liman ya zo da safe suke zama suna rubuta wa ya zo. Akwai wanda su kuma gurin karatu suke zuwa, majalisu zikir, halakatu zikiri, irin waɗannan wurare na karatun Qur'ani, za su zo su tattaru su zauna. Akwai masu zuwa masallaci da asuba kafin kowa ya fara zuwa. Ayyuka daban-daban daban Allah ya ɗora mala'iku. To shi wannan shi kam aikinsa busa ƙaho ne. Fa fazi'a man fis samawati wa man fil ardi, wanda ke cikin sammai da wanda ke cikin ƙasai duka za su firgita, sai wanda Allah ya ga dama. Kalmar faza tana nufin al-khawf wal inzi'aj, tsoro da firgita, ko ar-ru'b, saboda tsananin ƙara da za su ji. In suka tsorita sai kuma su mutu, illa man sha Allah, sai wanda Allah ya keɓance ya ware, wanda malamai sun yi saɓani akan suwaye illa man sha Allah ɗin. Wannan bushin kafo zai aiki da sammai da ƙasai gaba ɗaya. Wasu sun ce suwaye illa man sha Allahun nan, wanda ba za su firgita ba, ko ba za su tsorata ba, ko ba za su yi duk abin da ake faɗa ba. Wasu suka ce annabawa, wasu suka ce shahidai, wasu suka ce mala'iku ne, wasu suka ce kuma duk wani sa'idi mai rabo wanda Allah ya yarda da shi, shi ma ya yarda da Allah. Wa kullun atawhu dakhirin, dukkan su gaba ɗaya za su zo wa Ubangiji tabaraka ta'ala suna kaskance, suna tozarce. Me zai faru malam?
وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب. صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون.
A ranar tashi alkiyama ne wa taral jibala tahsabuha, in kiyama ta zo za ka ga duwatsu manya-manya rawasiya, kana tsammanin su jamida a tsaye suke. In ka ga dutse za ka ɗauka sabit a tsaye yake a kafe. Wa hiya tamurru marar sahab, wallahi za ga yana tafiya inda ka san girgije hadiri yana tafiya, haka za ga dutsen nan yana mirginawa. Wannan rana mai ban tsoro, abin da ke cikin sama sai ya tsorita, abin da ke cikin ƙasa sai ya tsorita, har dutse ba a ƙyale shi ba. Manyan duwatsu na duniya da kake tsammanin jamida sabita fi amakiniha, amma kaga dutse ya juya yana murginawa, ya ɓallo daga ƙasansa. Tamurru marar sahab tasiru sairar riyahi sairan hasisa, dutse yana ta mirginuwa kamar yadda ake gara drum, yana tafiya yana narkewa saboda za a naɗe duniyar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sun Allah alladhi atqana kulla shay. Lalle wannan shine tsarin Allah da ya wato ya kyautata komai. Kamar Cewa ake unzuru sun Allah, ku duba ku ga tsarin Allah, halittar Allah wanda ya fi kowa iya komai, atqana kulla shay'in, ahsana ma khalaqahu wa ahkamahu wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Wannan tabbas ya faru. Dutse da kake gani sai ya tumɓuko daga gindin shi, ya murgina shi kansa dutse sai ya san yau kiyama ce za ta tashi. Innahu khabirun bima taf'aluna, lalle Allah shine mai ba da labari dangane da abin da kuke aikatawa. Mu je.
من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون.
Duk wanda ya zo da kyakkyawan abu, wannan kira ne, duk wanda Allah ya taimake shi ya zo a kiyama da kyakkyawan abu, bil hasana, abinda ake nufi da alhasana ma yaquluhu aw yaf'aluhu almuslim min qawlin tayyibin wa min amalin salih, duk abinda musulmi zai aikata na zance mai kyau da aiki na ƙwarai, ko magana ko aiki, to shikenan za a bashi mafi alherin abin da ya zo da shi. Ma'ana Allah zai yi sakayya, zai ninka maka. Shi daman Allah in kai masa abu ai ninka yake. Kuma huwa wahum min faza'in yawma idhin aminun, kuma su waɗanda suka zo da kyawawan ayyukan nan su ne muminai, suna cikin aminci dangane da wannan firgici. An gane ko? Wato masu imani firgicin nan Allah zai ba su aminci, saboda ai sun zo da kyawawan ayyuka, za su samu al'amanu, za su samu al'itmi inanu. Mana alfazanul ka'inu yawmal ba'asi, wannan firgici, wannan tashin hankali, wannan tsoro da zai faru ranar kiyama, ranar hisabi, masu imani mutma'innuna, Allah ya kare su, kamar yadda Allah ya ce la yahzunhumul faza'ul akbaru wa tatalaqahumul mala'ikatu hadha yawmukum alladhi kuntum tu'aduna afaman yulqa fin nari khairun amman ya'ti amina yawmal qiyamah.
ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون.
Abdullahi dan Mas'ud da Abu Huraira da Abdullahi bin Abbas da Anas dan Malik da Imam Ata da Sa'id bin Jubair da sauransu suka ce man ja'a bis sayyi'ati, duk wanda ya zo da shirka, as-sayyi'a a nan ana nufin shirka da Allah, fa kubbat wujuhum fin nari, to za a kifa, shine kubba, kifa fuskokinsu shine aljaza'u shadid, mummunar azaba mai tsanani da za su gamu da shi, fuskokinsu da za a sa a cikin wuta ranar tashin alkiyama, za a jefa su a wuta ta fuska-fuska, shine kubba. Fa ulqu bi sababi shirkihim fin nari ala wujuhihim mankusina. In an ce kubba, a zo zira ka a wuta, mai kun ka tafi da kafarka sai ka dira ta fuska fuska. Haka za a yi wa kafirai, haka za a yi wa duk wanda yake shirka da Allah, mai hada Allah da wani wajen bauta. Kana nema a wajen Allah, kana nema wajen wani Allah, ka rungumi shirka, ka bar Allah, baka roƙon Allah sai shirka, sai rataye rataye, sai makale makale, sai tsafi, sai nema a wajen aljanu da shaidanu, ga camfin tsiya a wajenka, kai baka yadda Allah ne yake bayarwa ba. Hal tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Allah zai dada kunyata su, ya ce da su, shin akwai wani sakayya da za a yi muku ne in ba abin da kuka aikata ba? Ai an jefa ku a cikin wutar jahannama ne ta fuska fuska saboda abin da kasance kuna aikatawa. Sakayya ku kenan. Laysa bi amaniyikum wala amani ahlil kitab, man ya'mal su'an yujza bih Wala yajid lahu min dunillahi waliyan wala nasira. Me Allah ya ce?
إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين.
Haka. Ka gaya musu ya kai wannan manzo, kadai dai Allah ya umarce ni ne in kadaita ibada ga Allah, ubangijin hadihil balda, ubangijin wannan gari, shine albaladul haram, almakkatal mukarrama, kuma shine ubangijin komai, kuma shi yake da mallakar komai. Walahu jami'u ma fi hadhal kauni khalqan wa mulkan wa tasarrufa, halitta da mallaka da tasarrufi. Kuma umirtu an akuna minal muslimina, Allah ya umarce ni ka gaya musu in zama cikin musulmi. Ya ishe ka alfahari ya kai bawa ka zama cikin musulmi masu sallah. Bayan nan mai Allah ya ce annabi ya gaya musu?
وأن أتلو القرآن.
Ya ce ta karanta alqur'ani.
فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه.
Duk wanda ya shirya ya shiru ne dan kansa.
ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين.
Haka kuma duk wanda ya kauce ya bar hanyar gaskiya, wa'arada an da'wati, ya watsar da ya kauce daga kirana, faqul, ga ya masa, inna ma ana minal munzirin, ni dai kawai ina cikin masu gargaɗi ne, masu jan kunne. Ya rage gare ka ka ji wa'azi, ka yi aiki da abin da aka faɗa. Duk abin da aka faɗa ka yi aiki da shi, ya rage gare ka. Ya rage gare ka kuma ka ƙi ka yi aiki. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, inna a'tadna lidh-dhalimina naran ahata bihim suradiquha wa in yastaghiithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh, bi'sa ash-sharab wa sa'at murtafaqa. Me Allah ya ce a ƙarshen sura?
وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون.
Wa qul alhamdulillah, ga ya musu ya kai wannan manzo, ka gaya mutane alhamdulillah, as-sana'u kuɗe na Allah ne, shine abun godewa, alfadlu kulluhu lillah, duk wata falala ta Allah ne shi shi kaɗai tabaraka wa ta'ala. Sayurikum ayatihi, kuma da sannu zai nuna muku ayoyinsa, addalla ala wahdaniyati wa qudrati, ayoyin da suke nuna cewa shi Allah shi kaɗai ne kuma shi ne mai kudura. Fa ta'rifunaha, kuma za ku san gaskiyar wannan abin da ya nuna muku na ayoyi. Wa sadaqa Allah, Allah ya yi gaskiya. Kowace rana, a kowane sa'a, a kowane lokaci, ba wani bawa da baya ganin wani abin da yake nuni akan samuwar Allah shi shi kadai. A karan kanka kai a jikinka ba sai an gaya maka ba, kai ka san akwai Allah. Ka duba yadda haƙori yake fito maka a jikinka, ka taba jin ranar da yake fitowa? Ka duba yadda gashi yake fitowa a jikinka, ka taba jin lokacin da gashi yake tsirowa a jikinka? Ka duba yadda ka girma tun kana bayan mahaifiyarka, ba fa famfo aka hura maka ba, girma kake. Kai ka taba ga lokacin da girma? Mahaifiyarka ta taba nuna maka ga lokacin da girma? Ta ɗaura maka tef a jikinka an ga lokacin da ka girma? Ai a jikinka ma akwai cewa lallai akwai Allah. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq wa ma rabbuka bighafilin amma ta'malun. Lallai Ubangijinka ba gafalalle ba ne da barin abin da mutane suke aikatawa. Ya kai wannan manzo, ka sani cewa lallai Allah yana fasa ne da abin da mutane suke aikatawa. Allah ya yi fushi, ya ce a gaya wa mutane shi fa ba rafkananne ba ne, shi fa ba bacci yake yi ba, shi fa ba wani laya da ake masa, shi fa ba wani abin da yake ɓuya gare shi dangane da duk abin da kuke aikatawa ko kuke faɗa. Abin da kuke da daddare ya sani, wanda kuke da rana ya sani, wanda kuke rufe ƙofa ma ya sani. Allah ya san komai, ba abin da bai sani ba. Amma kafirai, amma munafukai, ina sukan ba su yadda ba, suna can cikin shagala, suna can cikin rafkana. Allah ya mana afuwa, Allah ya yafe mana.
Yan uwana, wannan shine ƙarshen tafsirin Suratul Namli. Muna roƙon Allah ya sanya mun yi dan Allah, kuma ya karɓi abin da muka gaya muku. Abin da na yi na kuskure wajen fassara wata aya cikin ayoyi, Allah ya yafe mu. Wanda na faɗa na daidai, Allah shigar da shi kunnuwanku da nina wa kunnan, Allah ba mu ikon aiki da shi. Walhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Gobe insha Allah sai mu tashi a sabuwar sura, ita ce Suratul Qasas. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.